ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan dare na Asabar, yinin Juma'a, 27 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 10 shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a yau za mu tashi akan majalisi na 39 a jerin majalis da muka gabatar, wanda kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alƙur'ani, kuma muna kan aya ta 25 a jerin ayoyin wannan sura ɗin, kuma muna bibiyan bayani da tafsirin da Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala yayi a tafsirinsa na Taysiru Al-Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam Al-Mannan, wanda kafin mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu saurari mai karatu ya sake karanta mana wannan ayar. Daga nan kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya da bayani wanda shi Sheikh Nasir Ibn Nasir As-Sa'di yayi. Allah ya masa rahama, Allah kuma ya mana jagora. Falyatafaddal al-qari mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
To Allah ta'ala a wannan aya, wanda mun yi bayani a dunkule akan abin da ya shafi ayar, za mu tashi akan inda shi Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah ya ci gaba da tafsiri a ƙarƙashin faɗinsa: kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, ay hadha min jinsihi. Wato duk lokacin da aka azarta su da ‘'ya'yan bishiyan aljanna azartawa, sai su ce wannan irin wanda aka kawo mana ɗazu ne. Ai hada min jinsihi, wato abinda suke cewa ai wannan yana daga jinsin wancan da ya gabata wanda aka kawo mana ɗazu. Wa ala wasfihi, kuma yana kama da sifan wancan ɗin. Kullaha mutashabiha fil husni, dukkan ‘'ya'yan itace na marmari na aljanna suna kama da juna wajen kyawunsu.
Wal ladhati, da ɗanɗanonsu, wato kaman ba irin na duniya ba, wani jinsi ɗaya ne amma ɗanɗanon za ka ji daban-daban, ko kuma na wani gari ya fi na wani, ko kuma akwai wani nau'in da sai mala'u ne za su sayi irinsa, amma talaka sai dai su ci irin abin nan bana gurbinsa, ko kuma wanda bai kai shi ba, su ci ‘'yar cainansa. Waɗancan kuma za su ci ‘yar ina ne? Yawwa, to su wancan suke ci. Saboda haka aljanna babu wannan fifikon. Duk mala'u, duk gidan mala'u ne, duk irin abin da yake gidan wane irinsa ne a gidan wane, abin da wane zai ci irinsa wane zai ci. Mutashabiha, an fahimci wannan? Duk daidai suke, babu wani a aljanna da yake da wani fifiko, sai dai akwai matsayi kam a aljanna. Almujahiduna su ne waɗanda suke ƙololo a aljanna, amma dai babu inda ake cewa wane zai goranta wa wane, saboda mun ji talakan aljanna, talakan aljanna shine wanda zai iya karɓan bakoncin mutane duniya gaba ɗaya, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya ba su inda za su kwana. Shine talaka na aljanna, zai karɓi bakoncin mutanen duniya gaba ɗayansu, abin da ya mallaka. To duniyar ce da ninkin ta sau 10 yake da shi. Saboda haka mutashabiha zai ɗauki wajen kala da ɗanɗano, zai ɗauki wajen dukkan irin abin da yake gidan wane irinsa ne a wajen wane. Babu bambanci wajen abin da ya shafi nau'i da kuma kyawu na waɗannan ‘ya'yan itacen da za a wato ‘yan aljanna za su dinga ci. Ko? Yake cewa fil husni wal ladhati laysa fiha thamaratun khassa, babu a cikin aljanna waɗansu ‘ya'yan itace na musamman a ce na irin su wane ne, kai ba ajinka ba ne ka je gurin. A'a, dukka iri ɗaya ne, abin da kowa zai ci ba zai sha'awan na wani ba, kowa zai ci irin abin da yake cikin zuciyarsa irinsa zai samu, ba warayya a aljanna. Walaysa lahum waqtun khalin min al-ladhati, a aljanna ba su da wani lokaci da za a ce ba lokacin jin daɗi ba ne, dukkan lokutansu na jin daɗi ne. Duk wani kayan marmari yana nan, bai da season na cewa lokaci kaza ne ake iya samunsa, duk lokacin suna cikin farin ciki. Ko ukuluha da'imun wa dhilluha, abincin aljanna dawwamamme ne, hakan nan inuwan aljanna dawwamamme ne, baya gushewa, bai da lokacin da za a ce lokaci kaza ne ake iya samun kaza, lokaci kaza babu shi. A'a, dama a duniya abin da kake gudu ai akwai season, yanzu za a fara girbi, lokaci ne da kayan gona zai yi sauƙi, da an yi wani lokaci shikenan ya wuce. Aljanna babu wannan, dukkan lokaci akwai abin da mutum ya buƙata zai same shi. Yake cewa walaysa lahum waqtun khalin min al-ladhati fahum da'iman mutaladhdhiduna bi akliha, su ƴan aljanna ko da yaushe suna cikin jin daɗi na cin kayan marmari na aljanna. Wa qawluhu, faɗin Allah, wa utubihi mutashabiha, ƙila aka ce mutashabihan fil ismi, za a zo musu da ‘ya'yan itacen aljanna suna masu kama da juna wajen sunayensu. Wani ƙauli kenan, mukhtalafu tu'umi, amma ɗanɗanonsu ya bambanta. Wakila aka ce mutashabihan fil launi, a wani ƙauli kuma ya ce suna kama da juna a wajen launinsu, mukhtalifan fil ismi, amma sunayensu sun bambanta. Wakila a wani ƙaulin kuma aka ce yushbihu ba'dahu ba'dan, sashin suna kama da sashi. Fil husni, wajen kyaunsa, Wal ladhati, da ɗanɗanonsa, wal fakahati, da jin daɗi. Alfakaha, farin ciki da holewa. Alfakaha. Ashabul jannati, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihuna. Lallai ‘yan aljanna a wannan ranan suna cikin shugulgula, suna masu farin ciki da holewa. Shine fakaha. Ba ana nufin fakiha ‘ya'yan itace ba na marmari ba, a farin ciki. Alfakaha, abinda zai saka farin ciki. Zaka ce fulanun fakihun, wane mai ban dariya ne, yana faɗan maganganu na ban dariya da kana son ka ji su saboda kana son ka samu nishaɗi da jin daɗi da jin maganarsa. Ko fi shughulin fakihuna. Ko yake cewa wallazati wal fakahati. Wala'alla hadha, Abdurrahman as-Sa'di yake cewa wannan na ƙarshe, magana na ƙarshen nan, huwa sahihu, shine wanda za a iya fassara abinda ake nufi wa utubihi mutashabiha, cewa wato yana sashin suna kama da sashi wajen kyawu da ɗanɗano da kuma sa nishaɗi da jin daɗi da holewa. Ko thumma lamma zakara maskanuhum, a bayan Allah ya ambaci masaukinsu, mazaunin ‘yan aljanna, wa aqwatahum, da abincinsu, min at-ta'ami, na abinci, wa sharabi, da abin sha, wa fawakihahum, wato da ‘ya'yan itace na marmarin da za su ci a aljanna, zakara azwajahum, sai ya ambaci kuma abin da ya shafi matansu. Ko fa wasafahunna, sai ya sifanta matan bi akmali wasfin, da sifa mafi cika, wa aujazihi, kuma takaitacce, ba a yi bayani mai tsawo ba, amma ya tattari dukkan wata sifan da za a iya sifanta mace da shi wajen cikansa, takaitacce, wa audahahu, kuma wanda yake a fili a fayyace. Faƙala, sai Allah ya ce, walahum fiha, kuma su suna da a cikinta ita aljannan, azwajun mutahhara, mata sarkaka. Falam yaqul, Allah bai ce ba mutahharatun min al'aibil fulani, wato sarkakakkun mata daga aibi iri kaza. A'a, ya dunkule sifan cewa sarkakakkun mata, wanda wannan dukkan wani abin da zaka iya sifanta mace cewa sarkakakka ce ya shiga ciki. Wannan yana cikin jawami'ul kalim, wato azancin zance, a faɗi magana gajeriya amma za ta ɗauki dukkan wata fassara na cika na kamala zai iya shiga ciki. Duk wani abin da za ka iya ambatawa zai ɗauki wannan cewa azwajun mutahhara. Liyashmala, Allah ya faɗi haka ne don ya tattara jami'a anwa'i tathiri, ya tattari dukkan nau'uka na sarkakewa. Fihinna mutahharatul akhlaq, wato su ɗinnan suna da halaye sarkaka. Mutahharatul khalqi, sarkakan halitta, babu wani aibu tattare da su, babu wani abin da zaka kalla na naƙasu a halittansu da halayensu. Mutahharatul lisani, sarkakan harsuna ne, ba za su taɓa faɗan abin da yake na munana wa miji ba, saboda aljanna la tasma'u fiha laghiya, ba za ka ji yatsatsin zance a cikin aljanna ba. Ko duk abin da za ka ji a aljanna na daɗi ne, labari ne wanda baka da fargaba, babu na bakin ciki, kullum labarin farin ciki za ka ji. Matakka ba za ta taɓa furta maka abin da zai tayar maka da hankali ba, saboda tana da sarkakakken zance, wanda haka mutum yake so. Shi yasa Allah da ya tashi sifanta sarkaka, dama zance ne sarkaka suke tattare da su, da yace al-khabithatu lil khabithina, munanan zantuka Suna fitowa ne daga mummunan mutane, suna dacewa ne daga mummunan mutane. Wal khabithuna, hakan nan su ma munanan, masu munanan zantuka suna dacewa ne da mata munana, hakan nan masu munanan halaye. Sai ya ce wa tayyibatu, sarkakan mata ko sarkakan zantuka suna dacewa ne littayyibina, ga sarkakakku cikin mazaje. Wattayyibuna littayyibati, hakan nan sarkakan mazaje suna dacewa ne da sarkakan mata. Hakan nan sarkakan zantuka suna fitowa ne daga bakunan sarkakan mutane. Saboda haka kenan wannan ya dace da irin waɗannan mata wanda an san cewa matan duniya da wahala, da wahala ta kuɓuta ka samu zancenta sarkakakken zance ne, da wahala. Shi yasa annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, da annabin Allah ya huɗubarsa a sallan Idi wa mata, haka a hadisin Abdullah ibn Abbas da ya huɗubansa a lokacin da rana ya samu zazzaɓi, wato kusufi, daga ciki sai ya faɗi cewa ya leka wuta, sai ya ga mafi yawan wanda suke cikin wuta mata ne. Sai aka ce dan me? Ce saboda kafircewansu da kuma yawan saɓon Allahnsu. Sai ke cewa dan me? Aka tambaye suna kafircewa Allah ne? Ce a'a, suna kafircewa zamantakewa. Sai ce duk yanda zaka kyautata wa mace, duk tsawon kyautatawan da zaka yi mata, rana ɗaya ta ga canji, to za ta ce maka ba ta taɓa ganin alkhairi tattare da kai ba. Kuma ya ce daga cikin abin da mata suka shahara da shi, suna yawaita la'ana, wanda ya tabbata Musnad na Imam Ahmad a hadisin Abi Huraira, an ambata wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wata mace mai yawan ibada, yawan sallan nafila, yawan sadaka, yawan azumin nafila, amma tana cutar da makwabtanta da harcenta. Annabin Allah ya ce wuta za ta tafi. Aka ce masa akwai wata kuma ba ta da yawan nafilfili, amma ba ta cutar da makwabtanta da zancenta da bakinta. Sai annabin Allah ya ce wannan ‘yar aljanna ce. Wanda ya tabbata a Bukhari, haka hadisin Abi Huraira, ya ce wa mata, saboda mata su ne da irin wannan hali, cewa la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsi nashatin. Ce kada makwabciya ta raina wa makwabciyarta wani ‘yar kyautan da za ta yi mata, ko ita wanda aka yi ma kyautar ta raina, ko wanda za ta yi kyautar ta raina cewa ɗan wannan kyautar mai zai yi. A'a, ta yi kyauta wa makwabciyarta ko mai kashinsa, saboda mace akwai gori, ko ba haka ba? Na wani yana da mata biyu, zai aurar da 'ya'yan kishiyoyin, bai da iko, saboda wahalan da ake sha yanzu, in za ka aurar da 'yarka sai duniya ta kusan tashi maka, saboda tashin hankalin da za ka shiga. Shikenan sai ya daidaita da maneman. Wannan ya zo ya ce to shikenan, shi ya yadda zai yi kayan ɗaki, a faɗa masa sadakin da zai bayar. Wancan sai ya yadda, baban ya ce to shikenan. Ya je ya shawarta da uwar, ta ce to babu laifi. Ɗaya kishiyar kuma ita ma ce to ya kamata sai a yi haka, shi ma ɗayan a masa magana a ce shi ma to ya yi kayan ɗaki ya biya sadaki kawai, saboda ya sassauta masa, ya ɗan sayi ɗan kayan kicin da sauransu. Da aka faɗa wa ɗayar ta ce tab, a goranta mani, ai ba za ta samu ba, ita ba ta yadda ba. Ta barbari ɗayar, ɗayar ma ta sauko ta ce na fasa, a ba mu kuɗi mu za mu yi kayan ɗaki da kanmu. Kaga amma a ce maka mutahharatu, wata mace ka san kai ma in ka dumfari gida sai ka ji duniya ta canza maka. Amma banda irin ku, ku ba ku san wannan zancen ba, ko ba haka ba ne? Saboda ka shi yasa ya tabbata a Sunan Tirmidhi, hadisin Mu'ad, Hurul ainin nan da suke jiranka, kai mutumin kirki, da matarka ta ɓata maka, za su ce, "To ke, ki a hankali, yana dab ya rabu da ke ya zo gurinmu. Mu kan ba zai taɓa samun bakin ciki, kullum farin ciki cikin farin ciki yake." Shine mutahharatu. Waɗansu suka ce a'a, matan duniya ne, zama waɗancan ba su san shi ba ma. Matan duniyan da suka saba gallaza maka ɗin nan, in Allah ya taimaka, kun ga annabin Allah sun kai shi har ya fushi ya bar musu gidan, wanda su ne shugaban mata gaba ɗaya, ummahatul mu'minina, amma su ma suna ɓata wa annabin Allah, sukan faɗa masa abin da ke ɓata masa. An ce su ɗin ne za a gyara su, duk waɗancan abin sun watsar da shi, yanzu ba su san wani zance ba sai zance mai daɗi. Azwajun mutahhara, ko wato halayensu da halittansu da harsunansu, mutahharatul absar, sarkakan gani. Ba za ka hana ganin fina-finai a gidanka, ka san dai Arewa 24 ka hana, in ka fita shikenan. Mata a yau, me ɗaya shirin ma, me ɗaya shirin da ake yawan kallon ma? Daɗin Kowa. Duka irin waɗannan, a'a, ba za su taɓa kallon abin da ba ka so ba, ba za su taɓa tsallaka ka ba. Da ka zo kai kawai kai ne talabijin ɗinsu. Duk wani daɗin kowa ya ƙare, kai ne daɗin kowan nasu. Ba su kasiratu tarfi, gaba ɗaya ganinsu ya takaitu a kanka. Kai ma wallahi ba za ka taɓa ɗaga ido daga ganinsu ba. Ba ka kyaftawa saboda kyawu kawai, kala ce wanda shi kenan iyaka. Kasiratu tarf, ganinsu baya tsallaka ka, kai ma ba ka tsallaka su. Mutahharatul absar. Fa akhlaquhunna, wato halayensu, annahunna urubun mutahabbibatun, su ɗin nan wato Allah ya masu wani kira ne na irin na ƴan mata. Babu wani abin da ya zo ganye a jikinsu, ba abin da ya nannaɗe a jikinsu, ba ka cewa wannan gashi kaman a cindun. Kome cikakke ne, uraban, daidai suke yadda kake so, tsawo, faɗi, kala, yadda kake so haka yake. Ana fahimta? Mutahabbibatun ila azwajihinna, wato waɗanda suke soyuwa zuwa ga mazajensu matuƙar so. Kasan shi soyayya ba wajen nema ba ne wallahi, kar ka je kai ta ƙarya wajen nema, sai an shiga daga cikin soyayya na gaskiya ya kamata ya fito. Ana fahimta? Yawwa. So daga kullum baka tunanin wani ha'inci, matarka za ta ha'ince ka, ko za ta yi tunanin wani namiji a duniya banda kai, ko ka yi tunanin akwai wani tsohon saurayinta, kai ma kana tunanin akwai wata tsohuwar budurwanka. Babu, ita ita ɗin ta ishe ka, ta ishe ka kallo, ta ishe ka duk wani sha'awarka da kake iya tunani a mace, to ba za ka taɓa wuce ta ba. Haka ita ma. Bil khalqil hasan ko bil khuluqil hasan, ta wajen ɗabi'u na gari, ko wa husni taba'ul, da kuma iya wato rangwada irin na mace ga mijinta, shine taba'ul. Wal adab, da ladabi, alƙauli na zance, wal fi'ili, da aiki. Duk abin da za ta faɗa maka da ladabi da biyayya da girmamawa, haka duk wani abin da za ta yi maka akwai ladabi da girmamawa. Wa mutahhirun khalquhunna, Allah ya sarkaka halittansu, min alhaidi, daga al'ada, wan nifasi, da nifasi, wal maniyyi, Allah ba zai sa suna fitar da maniyi ba saboda dotti ne shi. Wal bauli, hakan nan ba za su yi fitsari ba. Wal gha'iti, ba za su je suna bayan gari ba. To yaya za a yi? Gashi nan za a ba kowa ƙarfin cin abincin mutum 100. Ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, cewa in ka ci ya cika cikin da kayan daɗin, kana ganin wani kana so, kawai in ka yi gyatsa shi kenan ya tafi. Cikinka, tumbinka flat, ba za ka yi wani abin nan ba, ba za ka yi tumbi kana tafiya da ƙyar ba. Flat tumbinka zai zama. Da ka ci ka ƙoshi, in ka yi gyatsa shi kenan ya tafi. Ba ka bukatan shiga bayan ɗaki, ba wani abin nan, ƙanshi ne kawai. Guminka da kake yi in ya fito, miski ne yake fitowa a jikinka. Saboda haka babu wani abin ƙyama kwata-kwata, babu majina, babu kaki da za ka yi a aljanna. Haka annabin Allah ya faɗa. Saboda haka wal baulu wal gha'it wal mukhat, majina, wal busaq, da kaki, war ra'ihatul kariha, da wari mara daɗi, duk ƙanshi ne ta ko'ina. Wa mutahharatu al-khuluq aidan, al-khalq, kuma sarkakun halitta ne kuma har yanzu, bi kamalil jamali, ta wajen cikan kyawunsu. Falaisa fihinna aibun, babu wani aibi tattare da su, ka ce gajera ce, a'a, tana da kaza, ba gashi, falafalan kunne, hanci kaman kwaɗo, a'a, komai yadda kake so, cikakken kyawu. Falaisa fihinna aibun, babu wani aibu, wala damamatun alkhalq, babu wani munin halitta, ce ƙananan idanu ne da ita, ƙaton baki ne take da shi, kaza da kaza, du babu shi. Ana fahimta? Bal yadda abin yake, hunna khairatun hisan, su zaɓaɓɓu ne kyawawa. Khairat, mafi alkhairi, kyawawa, ko kuma zaɓaɓɓu, khiyaratun hisan, zaɓaɓɓu ne kyawawa. Mutahharatun lisan, sarkakan harsuna, wa taraf, da idanuwa, qasiratu tarfihinna ala azwajihinna, sun takaita kallonsu kaɗai ga mazajensu. Wa qasiratun alsinatuhunna an kulli kalamin qabihin, sun kame harsunansu daga dukkan wani zance wanda bai da kyau. Mummunan zance ba zai taɓa fita daga bakunansu ba, saboda yana daga cikin abin da namiji yake son ji a matansa, zance mai daɗi. Mace ta dinga yaba wa mijinta a duk abin da ya yi, to wannan yana daga cikin abin da zai sa miji ya dinga jin daɗin matarsa. Mace mai tausasawa, mai faɗan maganganu daɗaɗa, mai tallafa wa mijinta, mai lura da halin da ake ciki, duk yanda aka juya za ta fahimci irin halin da ake ciki, tana tausasa wa mijinta. In akwai, ta san akwai, in babu, ta san babu. Ba ita ce kullum akwai ba, a'a. To wannan ita ce mace, ta faɗa wa mijinta zance mafi kyau. Ya munana mata, ta nuna bai munana mata ba. Ta ji daɗinsa, tana jin daɗinsa, tana yaba masa, tana jinjina masa, tana ganin babu gwarzo a duniya irinsa. To la shakka ta gama da shi, zai zama mata mijin hajiya. Amma duk macen da ba ta da daɗin zance, to la shakka ta yi asara, mijinta kuma ba zai taɓa jin daɗi da ita ba. Ana fahimta? Saboda shi yasa aka sifanta matan aljanna don a kwatanta wa matan duniya cewa yana daga cikin abin da ya kamata su ma su fara sifantuwa da shi tun a duniya, su yi abin da zai kange mazajensu daga kallon mata a waje, su yi abin da zai sa mazajensu su faɗa masu zancen da zai ini duk inda ya tafi Zancen ne yake ta ƙara a kunninsa, shi kaɗai kawai sai ya fashe da murmushi. Da ta yi masa waya, da sauri zai ɗauka, ta faɗa masa wani abin da kwata-kwata in ma akwai wata sakatariya a ofinsa bai ma san da ita ba, ko ba haka ba? Amma ta yi masa fata-fata ya fita da kyar, ya sa wando a kansa. Kaga in ya je ya zauna a ofis, masu ƙananan siket ɗin nan sai su ɗauke masa hankali. Ta zo tana masa, "Welcome sir, good morning sir, what do you want sir?" Ita kuma saboda shirmin banza, matarka ta je tana cin maka mutunci a gida, in ta je wallahi in ma'aikaciya ce, ta je tana sunkuyawa oganta, maza maza ta kawo masa ruwa, maza maza ta kawo masa fayil, maza maza tana sunkuya da shegin ladabi na ƙaryan banza. Ko ba haka ba ne? Kai ko tana can tana koɗa maka a gidanka. Ko ba haka ba ne? To ga matan aljanna. Saboda ka wallahi wallahi ka san matar kan tana faɗa maka zance, ko ba haka ma ustazu? Ka gani?
Amma dai ka san yawanci matsalar matan malam.
Na'am.
Shi ne sun fi biyayya wanda yake da dukiya. Yawanci matsalar matan mu.
Baka zauna da masu dukiyan ba ne.
Malam, in ka ga mace, wato abin da yake faruwa shi ne malam, in mace ta gane ba ta ɗauki mata responsibility ta gaba ɗaya, to ta fara.
Ita ai kai ma ka raina kanka ai.
Amma in kana da kuɗi malam, in kana da kuɗi kuma ta san a gona ka auro ta, to biyan kawai malam. Dalili ke ko.
Amma an gaya maka, in Allah ya maka siyasan mace, to ba dukiyanka ba, wallahi sai ta je wani saurayi can ya ɗauke kanta duk dukiyan da kake da shi. Zance da zai gaya mata kawai wallahi sai ya ruɗa ta. Wallahi inna minal bayani la sihra, annabin Allah ne ya faɗa. Zance akwai sihiri a ciki. Wallahi so nawa a waya mace za ta sace namiji, sai ya je ya ganta ya ƙaryata kansa ya ce ba ita bace, saboda ya ɗauka yadda take zancen nan haka take a fuskanta. La shakka naira suna aiki, amma wallahi harce shegen abu ne. Tuni za ka gama da mace a zance, kamar yadda ita ma za ta iya gama da mijinta ya mata ladabi inda ka san wato menene ta juya shi. Sai yasa annabin Allah ya ce bai ga masu tauyayyen hankali da tunani suke juya tsayayyen namiji irin mace ba. Za ta yi twisting ɗinsa yadda take so. Cikin dare ka nemo tsire haka za ka fita. Allah ya samu dace, Allah ya gyara mana. Saboda haka wato mace la shakka bakinta, yanayinta, miji bakinsa, yanayinsa yana ɗaya da cikin sinadarai da suke kawo zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Fa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya al-karima madaukakiya, zakara al-mubashshir, Allah ya ambaci mai yin bishara, wal mubashshar, da wanda za a yi wa bishara, wal mubashsharu bihi, da abin da za a yi ma, da abin da za a yi bisharan da shi, wasababul musilu li hadhihi al bishara, da sababin da zai kai mutum zuwa ga samun wannan abin da aka yi masa bishara da shi. Fal mubashsharu, fal mubashshir kai, wanda yake mai bisharan, huwa rasulu sallallahu alaihi wa sallam, shine manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa man qama maqamahu, da duk wanda ya tsaya a matsayinsa mai da'awa, su ne maluma, kamar yadda ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, a hadisin Kathir bin Qais, hadisin Abi Darda da ya zo a Sunan na Abi Dawud, a ƙarshen sa da annabin Allah yake cewa al-ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Kenan Duk wanda ya tsaya a matsayin magada annabawa ya kamata ya ɗabi'antu da ɗabi'un annabawa wajen isar da sako, ya zama yana da salo, yana da haƙuri, yana da wato ƙoƙari wajen ceto mutane daga ɓata da yin bishara ga wanda suka yi aikin alkhairi. Saboda haka wannan shine wanda yake mai yin bishara ɗin, shine manzo ko kuma wanda ya tsaya a matsayinsa, wato maluma kenan, min ummatihi, a cikin al'ummarsa. Wal mubashshar, wanda ko ake wa wannan bishara, humul mu'minuna, sune mu'minai, al'amiluna salihat, wanda suke ayyuka nagari. Wal mubashsharu bihi, abinda aka yi bishara da shi kuma, hiyal jannatu, wato shine aljanna, al mawsufat bitilka sifat, aljanna wanda aka sifanta shi da waɗannan sifofin da suka gabata a cikin wannan aya. Wasababul musilu, sababin da ko in mutum yayi riko da shi zai kai shi zuwa ga samun wannan aljanna, lidhalika, wato zuwa ga wannan abin da aka yi bishara da shi na aljanna, huwal imanu, shine mutum yayi imani, wal amalu salihu, kuma yayi aiki nagari. Fala sabila ila alwusuli, babu hanya na kaiwa zuwa ga wannan, ila hadhihi albishara, zuwa ga wannan bishara, illa bihima, sai da waɗannan abubuwa guda biyu: imani, aiki nagari. Ko wa hadha a'zamu bisharatin, wannan ita ce bishara mafi girma, hasila ala yadi afdalil halqi, wanda yake samuwa da ta hannun mafificin halitta, bi afdalil asbabi, da sabbuba waɗanda suke mafiya falala, shine imani da kuma wato aiki nagari. Wa fihi, a cikin wannan ayar, istihbabu bisharatil mu'minina, wato ana son wato ayi bishara wa mu'minai. Kar ka zamana kai wa'azinka duk zafi, duk ba abin da kake ambato sai abin da yake na tsoratarwa. A'a, ka zama uslubinka akwai nau'i na bishara. Kar ka sa mutum ya ɗebe tsammani, kai kullum banda zafi, banda diran wa mutane cewa shikenan ku kun gama, babu alheri da ya rage a cikinku. A'a, ka dinga gwada cewa mutane har yanzu akwai alheri a cikinsu, mutane akwai albarka a cikinsu, ba a riga an gama halaka ba. Ka zama kana da uslubi, kamar yadda annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da ya tura Abu Musa da Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman, ya ce masu: "Bashira wala tunaffira." Ku yi wa mutane bishara, kar ku dinga diran masu da tarhibi kawai, wanda ya kaza dan wuta ne, wanda ya kaza dan wuta ne, wanda ya kaza dan wuta ne. To malam, shikenan. Kun ga sharrin wato mutum ya ɗebe wa wani tsammani. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, mutumin da ya kashe rayuka 99, a cikin riwayan Imamu Muslim, ba tare da komai ba, akan zalunci ya kashe su, ba abinda suka yi masa na cancantan ya kashe su, ya kashe su. Allah ya masa tagomashi na tuba, yayi nadama, yayi bakin ciki akan abin da ya aikata, sai ya nemi to ta ina ne zai samu mafita, wanda nan daurin malamai yake da muhimmanci. Wani ya je ya gama taɓargazansa, ya gama sharholiyarsa, ya gama dukkan wani saƙon Allah da yake ganin shi fa shi kenan, sai ya taho ya zo ya samu mai bauta. Ka san mutumin kirki mai bauta, wanda yake ganin in ka sha giya ka gama aikinka ya gama rushewa. Ya zo ya same shi ya ce, "To akara makallahu, ni dai ka ji halin da na kasance a ciki, kisa kawai, dabanci shine abin da nake yi, ni ɗan sara suka ne, kaji kaji na soki wane, na yanka wane, na yi kisa kaza kaza, Amma wallahi malam, na ji wa'azinka. Ko kuma kawai ya ji wa'azi ne yana son ya tuba, ya je wajen wani can mai zawiya, yana zaune a zawiyarsa, ba abin da ya sani banda bautan Allah, ko mace bai taba gani ba. Sai aka rama kallawa, ina son in tuba. Ce me kai aka bawan Allah? Ce ka ji gashi, a'udhu billahi, ai kai kan ka gama yawo. Aka rama kallah, ai ka gama yawo kai kam, yanzu dai kai kawai ka je ka nemi wuta ma ka fara shiga tun yanzu. Aje haka ne aka rama kallawa? Ce to bari in ƙara da kai. Kaga sharrin fatawa ko? Sai ya cika da shi, don ya sa zuciyarsa ta ƙeƙashe. Kenan ya cika da shi, sai shi kenan ba dai duniyan ba, ya ci gaba da sharholiyarsa. Amma har yanzu da shike yana da rabo, ya sake yin nadama, ce kai, bari dai nemi wata hanya har yanzu. Sai Allah ya masa dace, ya samu malami. Ya zo gurin malam ya ce aka rama kallahu. Ce menene bawan Allah? Ya ce ni dai ga kaji laifin da na yi, na yi kisan kai, mutum 100 na kashe. Ko kana ganin zan iya tuba Allah kuma ya karɓi tubata? A ce a wa zai shiga tsakaninka da tuban Allah? Wa zai shiga tsakaninka da rahaman Allah? Wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah ya ce rahamata ta yalwaci komai. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kace ya annabin Allah, bayina da suka wuce iyaka wajen laifi, kada su taɓa ɗebe tsammani daga rahaman Allah. Saboda ka ai kana da dama, ai kana lafiya, kana da hankali, baka mutu ba, rana bata fito daga mafaɗanta ba, ba gargaran mutuwa kake ba. Saboda ka bawan Allah zaka iya tuba kuma Allah zai karɓa. Haka ne? Sai eh, amma ga shawara. Kaga garin nan da kake, in ka tuba, waɗannan ɗan daba da ka saba harka da su za su sake mai da kai. Saboda haka ka bar garin nan, ka tafi wani gari can inda ba a san ka ba kuma akwai mutanen kirki. Kaga sai ka je ka lume can, ibadar ka, ka zama mutumin kirki, ka miƙe. Yace haka ne bawan Allah? Ce eh, to shikenan, na karɓa. Ya tattara kaya zai bar gari. Yana hanya ajalinsa yayi. Yana sakiya, ya bar inda ya bari garin saƙon Allah, ya nufi garin da zai zama garin mutanen kirki, Allah ya ɗauke ransa. Mala'iku dama, mala'ikan mutuwa yana ɗaukar rai, mala'iku ne kashi biyu dama. In kai mutumin kirki ne, mala'ikun kirki suna nan, sun zo da likkafani daga aljanna yana ƙanshi, suna jira mala'ikan mutuwa ya karɓi ransu, ƙwace a hannunsa. Shi ma ko minti ɗaya ba zai yi ba, da kyaftawan ido za su karɓa su lulluɓe shi a cikin wannan likkafanin da suka taho da shi daga aljanna. To sun zo, kowa yana ganin fatinsa ne, kowa yana ganin nasa ne. Za a zo a yi jayayya tsakanin mala'iku. Mala'ikun rahama sun zo suna jira, mala'ikun azaba sun zo suna jira. Mala'ikan mutuwa na karɓar rai, suka shiga suka kaure. Husuma ta shiga tsakaninsu, waɗannan suna ce namu ne, waɗannan suna ce namu ne. Allah sai ya turo mala'ika ya zo ya hukunci a tsakaninsu. Sai ce to ku dakata, ku dakata. Ku da kuka ce mala'ikun azaba naku ne, me hujja? Ce wannan ga kisan kai da ya rinka yi, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ya za a yi a ce shi ma zai samu wata rahaman Allah? Waɗanda suka ce to ku saurara, wannan bawan Allah ku duba ku gani, saboda tsabagen gaskiyan tubansa, ya tuba, kuma an ce ya bar garin da ya sani ya saba, ya tafi Lagos inda ba a san shi ba. Ba fa zai je haɗa kai da 'yan kwana ƙarƙashin gadan nan ba ne. To mu bar Lagos, ina za mu tafi? A Port Harcourt kuma can kada na tura mu, a tura mu inda mutanen kirki suke. To can zai tafi Madina. Ce ku duba ku gani, shi da yayi wannan kuma ku ce wai har yanzu ba ku yarda cewa da gaske yake yi ba. Sai mala'ika na ce to ku dakata, bari mu auna. Za mu auna inda ya fi kusa, garin da ya fi kusa, sai ya shiga mutanen garin, a masa hukuncin mutanen garin. Allah ta'ala sai ya yi wahayi, garin azaba sai ya ce ki baya, garin mutanen kirki ki maso. Ce to a auna.
Sai aka fara aunawa. Sai aka auna daga nan inda ya bari kilomita 100 tsakaninsa da shi. Tsakaninsa da inda zai tafi kilomita 30 ya rage masa. Wace gardama ta rage kuma? Ce shi kenan, gardama ta ƙare, mala'ikun rahama sai su karɓi kayansu. Akwai wanda yake tausayi mai irin Allah? Akwai mai tausayin bayi irin Allah? Saboda haka wallahi bawan Allah, kar ka taɓa ɗebe tsammani. Kai mai wa'azi kuma kar ka taɓa yanke wa mutane wane ɗan wuta, wane ɗan aljanna. Ka dinga ƙoƙarin kwaɗaitar da mutane rahaman Allah. Ba wai ko da yaushe ba, wani gurin ka dake su, ka diran masu su ji cewa sun gama halaka, musamman masu ƙoƙarin. Wanda ya gurɓace nan shi kuma ka yi ƙoƙari ka ɗan janyo shi, ka nuna masa har yanzu yana da dama ya tuba, kar ya ɗebe tsammani. Ana fahimta? Saboda haka kenan yana da kyau mutum ya dinga bishara wa muminai. In mutum ya yi abin kirki ka gwada masa, ka ga bawan Allah, wallahi akwai wani mutum ɗan kasuwa ne, ya faɗi waɗansu maganganu wanda na yi mamakinsu. Yana faɗa mani yadda yake faɗa wa ‘yan uwansa masu hali, yadda yake kiransu su zo su yi aikin alkhairi. Kai har wani lokaci ya ce akwai wanda lokacin suna ƙoƙarin gina wani masallaci, ya faɗa wa, don kasan su ma sun san junansu. Idan ka bayar da kaɗan zai ce ba zai karɓa ba. Ya ce ya gaya wa wani, ya ce to zan ba da miliyan 5, ya ce wallahi ba zan karɓa ba, ka riƙe miliyan 5 ɗinka. Ya ce to na yi alkawarin miliyan 10, ya ce to maza kawo su, ka yi draft ka bani. Ya ce wannan abin da ka bayar ba shi ne naka. Yaushe za ka je ka yi ta tara wa magadanka, kai baka gina wa kanka kome ba? Haka ya ce yake gaya wa ‘yan uwansa. Ce to wannan ka gaya wa kansa ƙiyamun layli. So daga irin wannan ake cewa dukiya ta yi riba. Abinda annabin Allah ya faɗa wa Abu Talha da ya ji lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya ɗauki gonarsa da tafi kowace gona a Madina gaba ɗaya babu irinta. Kowa na sha'awar mallakan irinta. Zai wahala a zamanin nan a samu haka gaskiya. Shi yasa wato Abubakar Lawal, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗi magana ta gaskiya da aka bashi kujeran Mahmud, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ce wallahi ku ji, ni fa ba zahidi irin Mahmud Gumi ba ne. Babu bawan Allah da aka taɓa yi cikin malamai har yanzu irinsa. Abin duniya ba ta taɓa rufe masa ido ba. Ya ce ni an kawo mani zan karɓa kuma zan yi amfani da shi. Malam ne da an kawo ko gidansa ba zai shiga ba, a gurin zai ce a je a riba. Wani yana ba mu labari, wata rana a zaurensa yana zaune akwai mutane, sai wani ya kawo kuɗi ya ajiye, suna kallo ya ajiye masa. Malam ya ƙyale shi. Sheikh Lawal Abubakar, kun zai san Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya ji kansa da rahama. Can kuɗi suna zaune, wanda suke zaune dai sun ga an ajiye kuɗi. Can sai wani ya sallama, malam sai ya sa rigansa sai ya rufe kuɗin. A'a, shikenan a yi sallama, mutumin ya shigo ya zauna, aka gama majalisi aka tashi. Wani ya zai ce akaramakallahu, me ya faru ne wani da ya sallama ka rufe kuɗin nan? Ce eh, ka gani kuɗin nan ku dai kun ga lokacin da aka kawo su, kuma kun san wa aka kawo wa kuɗin. Amma shi wanda ya shigo ya ga kuɗi a zaune ya ɗauka za a riba wa kowa da kowa ne. Kaga in ba a riba ba shi bai samu ba, zai ce to shi ya ga kuɗi a wajen malam kuma an masa rowa. Ko ba gaskiya yayi ba? Kaga haka fikihun rayuwa yake. Wannan shine gaskiya. Saboda haka ka jinjina wa mutum. In dai yayi maka, ka jinjina masa.
Ka kwaɗaitar da shi wajen masa bishara da aikin alkhairin da ya yi. Wanda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdurrahman bin Shamasata, kissan lokacin da Amr ibn al-As ya zo rasuwa, ya juya baya yayi ta kuka, ɗansa yayi ta mamakin me yasa yake kuka. Da ya juyo, ɗansa yake ce, kai kan ba annabin Allah ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, yana masa bishara irin abubuwan da annabin Allah ya masa na bishara, don ya kwantar masa da hankali akan wannan halin da ya tsinci kansa a ciki. Wanda na faɗa muku, Abubakar haka ya kwantar da hankalin ƴarsa. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, riwaya yana Bukhari, lokacin da Abubakar yake cikin tsananin rashin lafiyar da ya rasu a ciki, ƴarsa Aisha da ta shigo ta ga halin da yake ciki tana ta kuka, ta shiga damuwa. Sai ya ce mata, yaushe annabin Allah ya rasu? Wani rana ne kai annabin Allah ya rasu? Wanda ya tabbata sunanu na Ibn Majah, ta ce abin da ta gani game da annabin Allah na rasuwansa, wallahi babu a duniya wani mutumin da zai taɓa tashar mata da hankali wajen rasuwa irin abin da ta gani daga annabin Allah. In ta tuna da shi, shikenan ya tafi. To Abubakar ya mata wannan dan ta san cewa idan fa shi zai mutu, wanda ya fi shi fa ya mutu kuma ta gani. Saboda haka ba za ta shiga tashin hankali ba. Wannan duk uslubi ne. To haka laifi, yayi laifi, yayi laifi, kar ka nuna masa shikenan ka halaka kamar yadda muka ga wannan. Ka nuna masa yana da daman yayi tuba ya gyara ayyukansa, amma tuba na gaskiya. Saboda haka yana da kyau a mutum ya saba yin bishara wa tanshitihim, da kuma nashaɗantar da mutanen kirki alal a'mal, akan ayyuka nagari, bi dhikri jazaiha, ta wajen ambata masu sakamakon wanda yayi kaza, kai kaza, ka ji sakamakon wanda yayi irin wannan aikin da kai, wa samaratiha, da kuma wato irin alkhairai da zai samu na wannan aiki. Fa innaha bidhalika takhiffu wa tushil wa tusahhil, wato za ta sa su samu sauƙi na wannan ayyuka. Wa a'zamu bushra hasila lil insan, mafi girman bisharan da mutum zai samu, tawfiquhu lil iman, Allah ya masa tawfiqi, ya masa gamdakatar da imani, wal amalu salihu, da kuma aiki nagari. Fadhalika awwalul bisharati wa asliha, wannan shine farkon bishara da kuma asal ko da asali da asalin bishara. Wa man ba'dahu al-bushra inda al-mauti, wannan kuma bisharan da za ta biyo baya shine bisharan da za a yi wa mutum lokacin mutuwa. Wa man ba'dahu, da kuma bayansa, al-wusul ila hadha an-na'im al-muqim, mutum ya kai zuwa ga wannan ni'ima dawwamamme shine aljanna. Nas'alullah an yaj'alana minhum, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikin waɗannan da za a musu wannan bishara, ya ba mu ikon yin aiki imani da aiki nagari. Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu dace. Ana nuna mani lokaci yayi kuma mun kai gangaba, wanda a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah kuma ya daɗa ɗaukaka addinin musulunci akan kafirci. Allah ya taimaki ɗan uwanmu a Falastinu, Allah ya dafa musu, Allah ya ɗaiɗaita Yahudawa da masu goya musu baya, Allah ya rugurguza su, Allah ya nuna musu ƙarfinsa da ikonsa, Allah ya saukar musu da azaba mai sanani, Allah ya ɗaiɗaita su, Allah ya girgiza su, Allah ya saukar musu da azaba, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, Allah ya rusa su, Allah ya rusa su, Allah ya mayar wa Falastinawa hakkinsu, Allah ya mayar wa Falastinawa hakkinsu, Allah ya tabbatar da su, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya datar da su, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadan waɗanda aka kashe a cikinsu. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.